Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da saduwa da ku a cikin wannan tagwayen tashoshi namu guda biyu, wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV. Farfajiyar Mata TV shiri ne da yake kawo muku abubuwa da suka shafi mata da ma mazan, inda za a samu a zauna lafiya tare da dabaru na zaman lafiya da iskoke ɗinki ko da iskoke ɗinka. To wannan shi ne dai abin da shirin ya ƙunsa. Yau za mu yi duba game da waɗansu abubuwa da suka shafi matan ma da ma mazan gabaki ɗaya. Za mu duba ne akan abin da ya shafi mata. Da yawa suna complain cewa yawanci idan sun yi abu ko kuma sun yi ko kwalliya ko dai wani abu dai da ya kamata a ce an yaba musu, za ka ga mazajen ba sa yabawa. To ya danganta. Farko zan fara da su maza, tunda an ce maza su ne gaba da mata ko? To ya kamata su sani cewa duk wanda ya ɗan yi wani abu, ya yi wani abu na yabawa ko na wani abu mai kyau, yana buƙatar a yaba masa. Kuma ko ku kai abin aka yaba muku, ku kanku 'yan uwa maza kuna jin daɗi. To bare kuma mata, dama ita mace an halicce ta haka. So ya kamata a daure a dinga yabawa. Kuma wannan yabon fa da ake, idan aka yi abu kuka yaba, ƙara ƙaimi ne na a kuma yin wannan abin domin a daɗa kyautata muku. Amma wannan ƙin yabon zai sa a sare wa mutum ƙarfin gwiwarsa, ya ga to in na yi ma ai ba yabawa ake yi ba, to saboda haka shikenan, tunda ina yi bari in bar shi. Wata za ta daddage ta daddage ta zuba kwalliya, amma idan ka zo ba za ka yi magana ba, sai ka ja bakin ka kai shiru. Wata za ta daddage ta shawo ƙunshi, ka ƙi kai magana. Komai aka yi ka ƙi kai magana, shikenan ka riga ka zama kurman santi, duk abin da ka gani ba za ka yaba ba. To wannan zai sa ta sare kawai. Wata ran sai ka zo ka ganta ita ma ta zauna ta yi baje-baje. Yawwa, ta zauna ta yi baje-baje, ba kitso ba ƙunshi. Yawwa, to kwalliyar ma ba a yi ba, wankan ma wata in ta ga dama sai ta ƙi ta yi. To kaga duk laifinka ne, kai ka sare mata gwiwa. So amma idan ana yabawa, to wannan yana ƙarawa mata ƙarfin gwiwa da ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa an ci gaba da yi domin kyautatawa. 'Yan uwa mata, fatan za a kiyaye da wannan. So zan dawo gare ku kuma ɓangaren 'yan uwa mata. Mutane ko a ce a halayya, maza sun kasu kashi daban-daban kamar yadda matan suke, kowa da irin halinsa kuma kowa da irin yadda yake ganin abu yake yabawa. Akwai abubuwan za mu faɗi dabaru waɗanda suke su kuma idan aka bi su wannan dabarun, in kika yi kika gansu ko kika ga an yi, to wannan shi shine kalar irin nasa yabon. Saboda kun san 'yan uwa maza sai dai a yi haƙuri, wani bin kamar suna da ɗan jin kai haka, wani bin a ɗan yaba miki nan sai a ga kamar wani irin an ba da kai ne. To ba ba da kai ba ne ba, duk dai ya sabunta soyayya ne za a ce, ko ƙara ƙarfi da danƙon soyayya. So wani za ki ga farko idan ya tashi, idan kika yi abu, in ɗinki ne kika yi, in kaya ne kika saka, in ma wani ƙunshi ne, in wata kwalliya ce, in waye kika yi, to wani idan ya tashi zai ce, "A ke kuma wannan sabon ɗinki kika yi ne?" To shi fa a wajensa wannan ke wannan shi yabo ne. To ki ɗauke shi a matsayin yabo, shi ai ya yaba ne tunda ashe duk abin da kike yana kula da shi. Wata kuma in ƙunshi ne ko kina yi ko kuma a lokacin bai magana ba, ran da duk baki ba aka ga kwana biyu ma ɗan ƙunshin an daina yi. To it means ana so kenan, yabawa ne kawai ba a yi ba. To wannan shi kalan nasa yaban kenan. So wani kuma kawai shi yabansa shine kawai idan kika yi abin ya burge shi, ya ƙayatar da shi, ya yaba, sai dai ya dinga binki da kallo. Da inda kika yi ɗan gifta kuma wataƙila kina juya kuka haɗa ido sai kiga ya ɗan basar ko alamar ba ke yake kallo ba. So shi ma wannan kalan nasa yaban kenan. So ke kuma ai ba shiru zaki da bakin ki ba ko ki zuciya ki ce a ai bai yaban ba, bari wane ne kaza kaza, shikenan. In kika ga ma na sata kallon ki kuka ki ce, "To yaya, wai baka ga kaza ba ne da na yi? Yayi kyau ko bai yi ba?" Ki tsaya ki tambaye shi. Wani zaki ga ce, "To menene kuma na gani?" To ba zuciya zaki ba, a to ai so nake in ji ka ce yayi ko bai yi ba, ko da wani abun da kake so in ba wannan ba, ai sai ka faɗa a gyara. Ka san komai ina yi dan kai ne. Ai domin ka ne, kaga ya kamata ka duba ka kalla kai ban za ta ga yana sharewa yana basarwa. Sai yau da gobe da gobe kina yi masa haka a hankali. To wata ran, to ai baka ce yayi kyau ba, ni gaskiya ba zan ƙyale ka ba sai ka ce yayi kyau, ko sai ka ce ya ba, sai ka juyo ka kalle ni ka gani na yi kyau ko kuwa. To wani za ki ga in kika dami kika takura masa sai ya juyo, to eh shikenan kin yi kyau, da Allah ne ki tafi ki bani waje. So ba zuciya zaki ba. To a haka a haka a haka yau da gobe zaki ga abubuwan suna tafiya a hankali a hankali a hankali. To shi wannan kalan nasa yaban kenan. Kun san mata da maza kowa da irin yadda yake kallon abu. Mu ƴan uwa mata muna kallon abu ne mu a warware daki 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 daki. Su kuma ƴan uwa maza yanda su suke kallon abu a dunƙule.
Kamar misali ne yanzu ke iya mace, yanzu in kika je ko kika je wajen wani taro ko wani abin, kina son ki bada misali cewa zaki kai ai da naje kun ga kaza, taron nan ko bikin nan yayi kyau, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Haka zaki ta faɗarsa daki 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 daki. Saɓanin namiji sai ya ce ai kawai wajen komai yayi kyau, shi a dunkule yake kallon abu. So za mu tsaya a nan, yan uwa mata da mazan ma gabaki da a shiga channels ɗin Farfajiyar Mata TV a YouTube kenan da kuma Na Isa TV. Ai mana subscribing, sannan a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku, kuma ai mana liking, ai mana share na bidiyo ɗinmu. Mun gode da kasancewar ku da Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV. Muna godiya, sai mun haɗu da ku wani lokacin in Allah ya kai mu.